Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi yana mamakin ɗa namiji wanda yake cikakken hankali, mace mai rabin hankali kuma tana controlling ɗinsa. Haƙuri da juriya shi yake baki mijinki a hannunki. Malamai suka ce idan yana da faɗa ya zo yana yi, kin sun koyar da kanki, ba ki tura baki kamar garma ba. Yana magana kina shiru, yana magana kina shiru, sai ki tashi bayan ya gama, "Sanda zuwa mai gida, ruwan wankan zan kai maka." Kyara labar gida meni. Allah ya baka haƙuri, Allah bai, Allah ya baka haƙuri. A ji an kai ruwan wanka ya samu. Sai malamai suka ce idan akwai wani abin da kuke yi tare da shi, misali wanka tare, ko cin abinci tare, ko kallon fim tare, ko wani abu da kuke tare, ranar sai ki yi. Amma kuma ba za ki tura baki ba ne wai ki koma gefe ki ja, a ba haka ake yi ba. "Zo mu ci abinci." "Na goshi." Dan na miki fada shine ba za ki zo ki ci abinci ba? Kai ai ka isa ne kai mun fada. In baka mun fada ba wa zai mun? Kina murmushi kina dariya, ba dole fiska ba, yana ji a jikin shi kuma. So many ways, wannan one of it kenan. Mun gane wannan. Sannan sai ce banda ganin mijin kamar yaron gida. Kin san wata mata haka take, kin je kin haɗu da shi a university, irin yaran mu na yanzu, an haɗu da shi a university, babanki ya fi baban shi kuɗi, an zauna ana watayawa, sai ki ji an ce, "To Hamisu, da Allah ɗauko mana wancan kofin mana." Gegege gegege gegege, ya ka kofi. "Tibin na gaba ka kashe ba." In yayi magana ce, "Ka san da gidan ubana aka kawo ta." An shiga matsala. Kigige kigige, wacce kayan nan baki nade mun ba, tab ijab, ni ne ma zan nade maka kaya? Tana nuna izza da gadara lokacin tana ganin za ta iya auren sa. Ai kin aure shi ne mijin, ko kin gido sai wallahi ba fa gidan ku kike ba. Ki tambaye mamanki, ki tambaye mamanki, ba kuɗin ta aura ba, babanki ta aura har kuɗin ya zo ya kai wannan level din. Ki san wannan, ki taimake mijinki yadda zai mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki. Sunansa namiji. Duk da kullum ina faɗa mazajenmu akwai matsala, wallahi mazajenmu kullum ina faɗa akwai matsala. Rike auren yanzu akwai matsala. Duk ya gama exhausting time ɗin shi a waje, ya dawo da waya ya dame ki a gida, ya kai ya yi kuma yana so a respect ɗin shi. Matar da kake aure ajiza ce, sunanta ajiza, tara ce bata shiga 10 ba. Matar da kake aure, ubangijin da kake bautawa ita ma shi take bautawa. Matar da kake aure ita Allah ne ya tsara yadda zai auren da mazo sallallahu alaihi wasallam. Mu ji tsoron Allah wajen iyalanmu. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Haka Allah ya ce tana da hakkin hiran nan ba a wulaƙanta ta ba, tana da hakkin a gaya mata abin da ya dace, tana da hakkin a tsara iliminta, tana da hakkin a bata ci, a bata sha, a bata sutura, tana da hakkin in bata da lafiya a kai ta asibiti, tana da hakkin a mata dariya, tana da hakkin mu'amala yanda kake da hakkin mu'amala. Wallahi tana da hakkin mu'amala, ba baiwa ba ce, mata ce ta aure. Idan wayewanka ya kai wannan, shi yasa ka ce a nema mai ilimi da mu'amala, ba nemo dan tasha ba. Wallahi dan tasha ne yake ganin shi kada yake da hakki a kanta, ba ta da hakki. To ki sani ke ma kina da hakki, shi ma na saki a yana da hakki. A yi auren a ƙarƙashin tutar musulunci, a ji tsoron Allah. Sannan kar ki matsa masa da kawo kawo. Shi yasa idan ku lura yanzu, tun zamanin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna na Khadija, Allah ya kara musu yadda, suna business. Haka ne a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zainab lokacin idan Annabi ya zo zaga ɗakuna, ya shiga ɗakinta, za ta ba shi nama, za ta ba shi zuma, saboda tana da business, tana da business. Wannan business da kike sometimes ba shi zaki ba ni ba ni ba, zai ga jikinki yana gyaruwa. A kin yi scrub, kin yi waye, turarenki dan roll on, in babu ran da ya broke zaki dan siya miki bayan ke ma kin yi abin da ake kira kyauta. Sannan banda yi masa gyara barkace. Kun san yanzu idan mu a arewa, gaskiya a arewacin Najeriya mu muna da matsala. Yawanci yaranmu, ban san inda matsalar take ba, amma Inyamurai, Yarbawa su suna iyawa. Kiga namiji shi iliminsa bai kai ko ina ba, ko yana secondary school ya aure mai digiri. Ina da neighbor, architecture ce, tana PhD lokacin mijinta ya gama secondary school. Secondarian ne mijinta, kuma suna zaune tana respecting din shi. Amma wallahi yar arewa ni dai ban taba gani ba, ban san ko ku kun gani ba, ni dai ban taba gani ba gaskiya. Yar arewa mu Hausa Fulani tana da digiri 2, digiri 3, ta ce ta aure mai digiri 1.
Oh, to. Oh, akwai aiki. Ita damuwanta kenan. To irin wannan ne sai ki riga masa gyara. Ya dan yi turanci, ya dan kai, ba haka ake cewa ba, data ake cewa ba, data. Sai ka riga cewa data, sai kawaye na so sai ka riga cewa data, data. Ba fa data ake cewa ba, data. A gaban mutane kenan, yar boko. Haka ake gyara? Ko yaro ne akwai yadda ake gyara masa. Mun gane wannan? So ba yi wa namiji wannan because zaki underestimate din shi da nobody does that to a man. Sannan ki dinga yabansa a gaban danginsa da ƙawayenki. Kar ki mai da mijinki wawa. Wallahi wata na rantse da miki da Allah, wannan zagin miji da kike shine matsala. Haka ma mazan, haka ma mazan. Ni na ga wanda na san an yi auren yana regretting har gobe. Kullum ya tashi mutumin sai ya je majalisa ya zauna ta zagin matarsa, ya faɗa munanan maganganu akan matarsa. Ashe ɗayan abokin ya ringa zuga shi, "Ai wannan yar iska kake aure, wawuya kawai, yar iska, kaza kaza." Ya ringa tunzura shi, kullum ya tunzura shi, ya sake mata. Bayan ya sake, tana gama inda ya je ƙofar gidan ya aure, sai ga aboki ya aure mata. Eh, ya ba shi ne mai dogon baki ba, komai sai an faɗa. Haka ke ma ki ta faɗa, ƙawar ki ta ƙwace mijin. Eh, ƙawa sai ta ƙwace mijin, a baki da salati. Ki zo kina cewa ta miki asiri, bayan ke ne kika ba da sirrin gidanki. Sannan ki riƙa nuna masa abu mai kyau wajen kwalliya, ci, sha da kamshi. Idansa ya ga abu mai kyau, kunnensa. Kullum na faɗa, mace idan kina haila, wata in tana haila sai ki ji ta ƙarni abun ba kanta. Wallahi wata jikinta bata san ma yadda ake wanka properly ba. Wata wanka za ki ganta da kiba, inda matsayi matsi yake za ki zauna jikinta ki dinga jin wani ƙarni yana tashi. Allah da ya taimake mu, yanzu an daina kitso irin na da, a kama kanka a manne a cinyan nan, an daina. Ba muku ba ne, ba miki kitson ba, ba muku ba, ana zanen yawo, sai a ja zani, sai a tura kai, kina jin wari ba ke saki wasu. Muna ganewa? A riƙa tsafta da Allah, a riƙa tsafta. Yanzu dai Allah ya taimake mu, ana weaving, an daina wannan kitson ko? To shikenan. Sai yawa, sai kar ki riga barin kazanta yana gani. Abin da muke faɗa kenan. Idan kuma an ce tsafta, da Allah mata, kullum na faɗa, in an ce tsafta, kun ga ko wata mata Allah ya mata tsaftan sa kaya ne, idan kika je gidanta wallahi ba za ki iya shan ruwa ba. Wata mata Allah ya mata tsaftan gyaran gida ne. Muna ganewa? Wata mata Allah ya mata tsaftan waje ne. Haka ne. Amma in an ce tsafta, tsafta yana farawa ne daga ruhin ɗan adam. Zuciyanki ya zama mai tsafta, akwai tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Gidanki tsafta, kicin ɗinki tsafta, ko ina. Ina ba da labarin, ina yawan ba da wannan example ɗin. Maza, akwai abubuwa guda biyar da yake bibiyan aurenki. Biya shine environmental problems da muke da su. Kina mijinki na cin tuwo, babanki na cin tuwo a gida, kullum tuwo ne shi da daddare. Mijinki shi kuma baya son tuwo da daddare. Ba za ki ɗauki gidanku ki je ki ce, "To kai dai baka son mu dai, wallahi a gidanmu tuwo ake ci, in za ka ci ka ci, in ba za ka ci ka bari." Na ga matan da ta ci kira ni a waya, wallahi na ji mamaki. Mu gyara yaran mu fa. Kuna ganin wannan abu kamar wasa, cewa ta yi, I was so surprised. Ta ce, "Mu a gidanmu every end of the month babanmu yana ɗaukan mu ya fita da mu, mu je restaurant, mu je ɗan picnic, mu je kaza kaza. Wannan mijin nawa, malama, baya yi." Sai ya ce mata, mijin ya ce, "Zan siya miki ice cream da su naman da komi in kawo gida a display, sai mu ci da ni da ki, wanda ya fi daɗi? Ai wannan ya fi min daɗi, ko bai fi daɗi ba?" Daga ke da mijinki. Sai ta ce ita ta fi son ta je daga mazan mutane a waje, ta iya yi, tana ci tana kes kes da hannu da cokali da fek, ana ka irin buɗe bakin Abuja ko Jaladi. Eh mana, Allah da ya rufa asiri. Sannan example da nake so in bayar yana da kyankyami. Mun ce, nace akwai environmental problems, su ne biya, akwai cututtuka, akwai kosawa, akwai cututtuka, akwai kosawa, akwai kyama, akwai me ɗayan ne, guda biyar ne, na manta ɗayan.
Wannan kyama din shine nake son bada example da shi. Malamai sun yi magana kai. Shi mijinki ko watakila abin da baya so shine ya ga kanki da wannan, me sunan shi, a dandruff. Wallahi wani zai amai. Wani kawai zaki ga mata ta ci abinci, zaki ga ya tsatsaya mata a haƙori. In kin san irin haƙorin ki ne, baki san irin mijinki ba. Wannan problem, wannan matar da ina son baku example da ita, abokin shi ya zo, ta je ta ɗaure plate ta kawo, miji ya ji shiru, ya ce bari ya bita, sai ya samu kuda a cikin ruwan wanke wanke. Wannan ne ya raba auren. Sai da ya shekaran ta abinci ba iya ci. An buga an raba, ya ce wallahi in dai ita za zai aura kuma ta ci gaba da zama da shi, sai dai ta yi haƙuri a haka, ba zai ci abincinta ba. Abu ya gagara, aka raba aure akan kuda a cikin ruwan wanke wanke. So wannan da ake cewa ki tabbatar namiji shi ba irin mace bane. Mun gane wannan?